عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله.
Ana sauraron Dr. Said Ababa Sani Abagoni daga Sheikh Abagoni TV, Zawiyar Shehu Abagoni. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Abagoni. A yau 13 ga watan Ramadan, a shekara 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku a shekarar miladiya 2025. A ci gaba da tafsiri a wannan littafi mai albarka, fi Riyadu Tafsir na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass Alkaulahi, Allah ya ƙara jaddada mishi rahama. A wannan anguwa ta Hausari, cikin zawiyar Sheikh Abagwani muke gabatar da wannan tafsiri. Jiya mun tsaya a inda watan lokacin da kafirai suke tambayan Annabi, shi wane ne ubangijin naka ne da kake kiran mu? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ba su amsan kan cewa wa ilahukum ilahun wahid. Sannan kuma ya kawo waɗansu dalilai waɗanda suke nuna lalle ubangijin guda ɗaya ne. To a nan ne muka tsaya, yau za mu ci gaba insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كذلك تبرأ كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labari na waɗansu mutane, sai ke cewa Wa minan nasi, yana daga cikin mutane, man yattakhidhu, wanda yake riƙa, min dunillahi, kuma bayan Allah, ai ghairihi, wani Allah, suna riƙan Allah andadan, watan wayanda suke kishiyoyi ko ai su ne asnaman, watan suna nan wa gumaka. A maimakon Allah sai suka riƙe gumaka. Kuma yuhibbunahum, suna son su, bitta'zimi, da girmamawa, wal khudu'i, da kankantar da kai a gaban wayannan watan gumakan. Ka hubbillah, kamar yanda ake soyayyan Allah, kamar wanda ya yi imani da Allah yake soyayyan Allah, yake girmama Allah, yake watan kankar da kansa a gaban Allah, su ma haka suke yi wa wayannan gumakan. Ai ka hubbihim lahu, kamar yadda wayannan masu son Allah suke yi gare shi. Walladina amanu, wayanda kuma suka yi imani suka yarda da Allah da manzansa, ashaddu hubban lillah, su kam halinsu kasancewansu su ne mafi soyayya watan ga Allah, suna son Allah subhanahu wa ta'ala, ai min hubbihim, daga son su, lil andadi, ga wayannan kishiyoyi ko kuma kinnai. Walau tara ya Muhammad, ay ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da zaka ga alladina zalamu, wayannan da suka zalunci kansu da ba su yi imani ba, suna shakka, ai al-kuffar, da zaka ga kafirai ɗin nan, idh yarawna, yayin da suke ganin, ai yubsiruna, suke gan hango, suke ganin azaba, watan azaban ranar tashin alkiyama, la ra'aita amran aziman, ya manzan Allah, da kaga lamari babba lokacin da zaka ga wayannan sun lokacin da suka ga azaba. Annal quwwata, lalle zaka gani haƙiƙa ƙarfi dai, watara aidan, ai bayan yanda zaka ga su wayannan, zaka ga yadda suke, kuma dai zaka ga annal quwwata, lalle ƙarfi, wal ghalabata, da rinjaye, lillahi, ga Allah ne, jami'an, gaba ɗaya. Wata ranar da alkiyama za ta tashi, in ka ga wayannan zaka ga duk sun rikice lokacin da suka yi ga azaban Allah. Sannan kuma zaka gane, zaka gani ya manzan Allah, ka ƙara tabbatarwa cewa lallai ƙarfin Allah, ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne. Wa anna Allah, kuma lalle cewa Allah subhanahu wa ta'ala, shadidul azabi, lalle mai tsananin azaba ne ga waɗanda suka kafirce mishi. Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na'am.
نعم.
Idh tabarra'a alladhina tubi'u, a wannan yayin ne ya manzan Allah zaka ga alladhina tubi'u, wayannan da aka bi su, ai ar-ru'asa, shugabannin kafirai, idh tabarra'a, yayin da za su ringa watan bara'a, suna nuna cewa ba sa tare da min alladhina taba'u, tare da wayanda suka bi su, wayanda suka ai ankaru idlalahum, watan shine sai su Musa su ki watan idlalahum, batarwansu ga mutanen da suka bi su. Suna cewa ai mu ba mu ne muka ce ku bi mu ba, suna yin bara'a da su. Wara'ul azaba, sai kaga sun ga lokacin sun ga azaba mai raɗaɗi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqatta'at bihimul asbab, kuma dukkan sababai na saduwa ga zuwa rahama ko kuma na saduwa da wayannan mabiyan da masu bi din da wanda ake bin su, duk sai ta tsitsinke gaba ɗaya, babu wani sababi. Ai asbabul wasli bainahu, watan a igiya ko kuma sababi na haɗuwa tsakaninsu, kowa yana ƙin kowa. Wayannan suna cewa ba ruwanmu da ku, wayannan su kuma suna zuwa suna cewa ku ne kuka jagorance mu, kuka kai mu zuwa ga ɓata. To duk sababi dai da zai sa tsakaninsu su haɗu, sai ka ga duk babu. Na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النير.
Na'am, a wannan lokacin wa qala alladhina taba'u, sai ka ji wa'annan da suka bi wa'annan shugabannin suna cewa law anna lana karratan, ina ma, watan suna buri, suna tamanni kenan ko?
Na'am.
Law anna lana, law anna lana, da cewa dai a gare mu akwai karratan, watan komawa mu sake dawowa, ai raj'atan ila duniya, da a ce ma za mu samu komawa duniya mu sake dawowa, fa natabarra'a minhu, mu ma sai mu yi bara'a da su, mu ƙi su a wannan, ai almatbu'ina, wa'annan da muke bin su ɗin nan, tabi'ina wa matbu'ina, watan a ism maf'uli kenan. Su tabi'ina suna so, wanda suka yi bi din suna so su yi bara'a ga matbu'ina, abun bi ɗin nan, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka yi bara'a yau a gare mu ranar ta, ai al-yawma, wannan rana ta alkiyama, sun ce sun yi bara'a da mu. Haza shai ya ce wannan littamanni, watan ta zo ne ga tamanni, kamar yadda muka yi bayani wancan lokacin. Lau daman ita harafi ne na sharaɗi, amma ana yin isti'imalinta ga watan tamanni saboda watan aghrad balaghiyya. To nan ma ta zo ne ba sharaɗi ba ne, ta zo ne saboda tamanni. Shi kuma tamanni shine neman abin da ba zai yiwu ba. Kana so wani abu ya faru, amma kana son su a zuciyanka, kana so ka yi ka samu wannan abin, amma kuma wannan abin kai kanka ka san ba zai faru ba, amma da za ka samu kana so. To kaga wannan su ma suna so su dawo duniya su zo su yi bara'a da shugabanninsu, amma sun san su ba za su samu ba, amma da sun samu suna so. Shi yasa wannan sai ya zama tamanni ne. Kadhalika, haka nan ne, kama arahum shiddata azabihi, ai kamar yadda Allah ya nuna musu wannan tsananin azabansa, wa tabarra'a ba'dhum min ba'd, sashin su suna yin watan bara'a, watan suna nuna neman watan su bar junansu ko? Wannan yana cewa ni ba kai ne ka batar da ni ba, ba ruwana da kai. Wannan ma yana cewa ni kaza haka. To saboda haka suna yin bara'a da junansu, ba'duhum min ba'd, sashin su daga sashi. Yurihimullahu a'malahum as-sayyi'a kenan. Allah zai nuna musu irin ayyukansu as-sayyi'a, mummuna da suka yi, irin ayyuka na asha da suka yi a duniyar nan, sai Allah ya nuna musu. Yanda kaga ka ana ɗaukan yanzu karatu, ko ana ɗaukan wani fim, ko ana ɗaukan wani shiri, wani lokaci can shekaru sai a sake sawa. To haka a ranar tashin alkiyama ma za a sa musu dukkan irin aiki munana da suka yi ɗin nan, suna ganin sa a idonsu, Allah zai nuna musu. Hasaratin alaihim, kuma ya zamanto watan takaici a gare su, watan bakin ciki, sai su ta yin bakin ciki akan wannan munanan ayyukan da suka yi. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma alhalin haka su din ba za su zamanto masu fita ba ne minan nari, daga wuta, za su tabbata a wuta ne, khalidi na fiha abadan, watan za su dawwama a cikinta har abada. Saboda me? Saboda sun mutu a cikin kafirci. Na'am.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya na duniya, kulu mimma fil ardi, ku ci abin da yake kan doron ƙasan nan halalan, halal a gare ku, tayyiban, mai daɗi, Watan abubuwan da Allah ya halalta wa bayinsa su suka fi yawa, abin da ya haramta su ne kaɗan. Ko a dabbobi za ka ga abin da ake ci su suka fi yawa, amma abin da aka haramta su ne kaɗan. To shi yasa Allah yake horo a ci, kuma duk abin da Allah ya halatta mana mu ci, to alkhairi ne a gare mu kuma lafiya ne a jikinmu. Duk kuma abin da Allah ya haramta kar a ci, watan abu ne da zai cutar da mu kuma ba shi da daɗi a baki ma yawanci. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyi na shaitan inda ai tazyinihi, irin abubuwan da yake ƙawata muku ɗin nan. Ka duba giya dai, za ka ga mutum yana ta sha'awar ya sha giya, amma idan ya sha ta a ƙarshenta wata zai zamanto yana da cuta ne, ciwon ƙoda ne ko ciwon hanta ne, wasu cututtuka dai ka gani bakinsa ya yi ja, jikinsa, idansa ya canza idan da ya dawwama yana sha. Hakan nan kaga irin su a hayaƙi da ake sha ko taba ko wiwi, duk za ka ga a ƙarshe dai ya zama ya cutar da shi. Ka duba irin su nama alade da za a ci ko kuma mushe da wayansu suke ci, duk za ka ga a ƙarshe dai zai kawo wa mutum cuta. Duk shaiɗan sai ya ringa zayyana wa mutane hanyarsa su bi kuma su ci abin da zai cutar da su. Innahu, shi wannan shaiɗan da yake ƙawata wa mutane abubuwa, lakum, gare ku ku mutane, aduwwun mubin, watan maƙiyi ne wanda yake bayyananne. Shaiɗan baya so ɗan adam, tun daman can yayi alkawari sai watan ya batar da mutane. Ma ai bayyinal adawa ce, mai bayyanannen adawa ne ga watan mutane, saboda sababin watan ubanmu Adamu ne aka fito da shi daga aljanna, shine ya zamanto kuma yana adawa da mu hatta ranar tashin alƙiyama. Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Shi shaidan ɗin nan Allah yana ƙara ba mu bayaninsa. Innama, kawai shi shaidan, watan adatu hasrin, ya amurkum, yana horonku ne, bisu'i, da yin aiki mummuna, ai al'ithm, watan yin zunubi. Kullun shaidan abin da yake nema ya ga bawon Allah watan yayi mummunan aiki. Walfasha, da kuma alfasha, alqabihu shar'an, watan mummunan abu wanda yake watan ga shari'a. Su shine watan zunubi, mummunan aiki da watan babu haddi a cikinsu, irin su algiba ko namima ko ƙarya, wayannan babu haddi a cikinsu. Amma alfasha su ne irin su zina, irin su kashe mutane, wanda dai akwai haddi a kansa. To shi yasa shedan kullum abin da yake kai mutane zuwa kansa kenan, yana ta umarni. Kaga mutum haka kawai sai ya kashe wani, ko kuma haka kawai ya zauna ya yi ta maganan mutane, haka shedan yake. Ko kuma kawai mutum ya yi ta ranga da ƙarya, kullum maganansa in dai zai yi sai ƙarya haka kawai. To shedan ne yake zayyanawa kuma yake umarnin bayi da wannan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, har ma mutum ya zo yana yin magana, yana faɗan abubuwa wanda ma la ta'lamun, abin da ba ku sani ba, kuna faɗa a bisa ga Allah wayansu maganganun da ba ku sani ba, abin da bai halatta ba su halatta, abin da ya haramta su halatta. To sai su ringa yin irin wayannan maganganun. Ai sai ya ce min tahrimi ma lam yuharrim wa ghairihi, watan shine mutum ya haramta ma lam yuharrim, abin da bai haramta ba, wa kuma ghairuhu, da kuma waninsa. Wayansu abubuwa dai da yawa sai mutum ya yi ta faɗa a janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk shaiɗan ne yake zayyana wa ɗan adam, yake umarninsa da wannan. Shi yasa mai Alburda yake ce ma wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi. Wata idan dai rai da shaiɗan suka yi maka nasiha, suka tsantsanta maka nasiha, to ka saba musu, ko da sun tsantsanta addinin abin nasiha nan a gare su, saboda su ba sa umarni da abu mai kyau. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا
Wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم اتبعوا
Na'am, tabu ne.
Na'am.
Warashin.
Aiwa.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Na'am, wa idza qila lahum ay al-kuffar, su kafiran nan idan an ce musu ittabi'u, ku bi ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, min at-tauhid, na daga kadaita shi, wa tahlilit tayyibati, da kuma watan halatta abubuwa masu daɗi, 'ya'yan itatuwa ne ko abin ruwaye ne ko kuma a'a dabbobi ne ko kuma dai abinci ne, wata idan aka gaya musu wannan, ƙalu, sai su ce ai la, sai su ce a'a, bal nattabi'u aba'ana ma alfaina alaihi aba'ana, watan a mu dai bari kawai za mu bi ne ma alfaina, abin da muka samu, wajadna ai muka samu, alaihi aba'ana, muka samu iyayenmu akai, abin da muka samu suna yi, min ibadatil asnam, watan daga bautawa gumaka, abin da muka samu iyayenmu suna yi a suke kai suke bautawa gumaka, shi za mu ci gaba. Wata harimis sawa'ibi, da kuma watan haramta sawa'ib, jam'u sa'iba kenan ko, wal baha'ir, da kuma watan baha'ir jam'u bahira kenan ko, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. To sa'iba ita ce dabbar da ta watan haifu, ta haifu haifu har ta haifu watan guda 10, dukkansu kuma suka zamo mata. To shi yasa sai su haramta wa kansu a hawa, sai a bata yanci ta sha ruwa, ta ci abin da take so, kuma a daina hawanta, sai su haramta wa kansu. To kaga Allah bai haramta ba, kuma a daina dora mata kaya. Wa bahiratin kuma ita ce wadda ta haifi watan guda biyar, ita ma sai a bugu da kunnanta don ma a gane ta, sai ya zamanto sun daina ma ita ma hawanta. Kasan ina jin a cikin abinan hikimansu ba sa ba wa taguwa ruwa saboda ta yi tafiya, to sai a barta ta dinga shan ruwa a lokacin da take so tana yi. To haka suka haramta wa kansu ɗaura musu kaya da kuma da hawansu duk suka hara. To wannan yadda suka ga iyayensu haka su ma suka ce za su yi. Qala ta'ala, sai Allah ya ce a yalla yattabi'unahum, shin suna bin su ne, suna bin iyayen nan nasu din ne? Walau kana aba'uhum, ko da iyayensu sun kasance, la yaqiluna shay'an, ba sa hankaltan wani abu. Ko kaga Allah ya kawo shi na kira wa shay'an, wani abu ba sa sani, min amri dini, na daga lamarin addini, wala yahtaduna, kuma ba sa shiryuwa zuwa hanya madaidaiciya. Ko da haka ne su ɗin kuma za su bi su, kaga kenan bai kamata su bi su ba. Shine Allah yake nuna bai kamata su bi su ba idan dai iyayensu ba su hankalta ba kuma ba sa kan hayan shiriya. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana wasafta mana kafirai, yake cewa masalul ladina kafaru, ai sifatuhum, watan misalin wayannan kafiran, sifatuhum, irin sifansu shine man yad'uhum ila al-huda, watan sifansu ne irin yanda wanda yake kiran su zuwa shiriya. Manzala sallallahu alaihi wa sallama yana kiran su zuwa shiriya. Yadda shi manzon Allah ya kasance da kuma su ɗin, kamasalin ladhi yan'iqu, shine misalin wanda yake yin watan yusawwitu, watan yake yin sauti, Idan mutum yana kiwon dabba, zaka ga yana yin wa'yansu kalmomi circir ko wani haka. In ka ga Fulani, zaka ga suna yin wa'yansu maganganu irin watan na kora dabbobi, ko kuma su kira su, ko su ma za su hana su shiga wani waje, zaka ji suna yi. Shine wannan yan'iqudun. Irin haka ne watan ana ta musu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, ga abin da watan baya ji, kawai sai dai yana jin kiran ne da kiran da kawai ake mishi. Ai man la yasma'u illa sautan jahuran, sai dai kawai kamar yanda wanda baya jin komai sai dai kawai murya watan mai ƙarfi. Wa anta tusawwitu alaihi, kai kuma kana ta musu sauti, la yasma, amma kuma baya ji, ba zai yi ba. Yanzu idan mutum yana kiwon dabba, za ka ga yana yi amma da sanda a hannunsa. To yana yi, yana yi, dole sai ya je yana ihun, amma sai ya yi gudu. Wani lokaci gudu ma za ka yi ga ya je ya yi ya sha gaban wannan dabban, ya tare ta, sannan ya kaɗo ta inda take so. To haka ne watan ana ta kiransu, ana kiransu, ba sa ji. Kamar dai mai kiran mai koran dabba ne yana yi amma ba sa ji, yana so ya shirya da su akan hanya, amma sai an zo an tsaya a gabansu, ba sa jin kira. Summun, suna nan watan kurame, bukumun, bebaye, watan umyun, kuma makafi. Fahum la yaqilun, su ba sa hankalta, ba sa hankalta duk kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu, amma su komawa suke cewa su za su bi abin da suka sami iyayensu a kai har yanzu. Duk wannan abubuwan da manzon Allah ya zo musu da shi, da wayannan mu'jizozin, da wayannan abubuwan da suka gani, su da kansu suka tabbatar manzon Allah akan gaskiya yake, amma duk da haka sun kasa bin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la ya'qilun, ba sa hankalta. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mummunai, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka gaskata, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci watan daga abubuwa masu daɗi, ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi, halalatin, watan halattattu, ma razaqnakum, abin da muka arzirta ku na daga dabbobi ne ko na daga abinci ne ko da kuma 'ya'yan itace ne da muka baku, ko abubuwan sha kala daban-daban, ku ci ku sha abin da muka baku muka arzirta ku da shi. Washkuru lillahi, ku yi kuma godiya ga Allah, alama a halalakum, a bisa abin da ya halatta muku shi Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum, in kun kasance, iyyahu ta'buduna, ai kuna bauta mishi, ta'buduna iyyahu au ko kuma ta'budunahu. Wato idan kun kasance shi Allah subhanahu wa ta'ala kuke bautawa, to shikenan abin da duk ya halatta muku ku ci, amma abin da ya haramta muku ku bar shi. In kun ci halal kuma ku gode mishi da baki, ku gode mishi da kuma yin aiki. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna ma harrama alaikumul maitata. Kawai Allah dai adatu hasrin, ya haramta muku ne, ya haramta ne a gare ku almaitata, watan macaccen dabba, aklal maitati, watan cin watan macaccen abu da ya mutu, sawa'un dabba ne wanda ya mutu, waddama, ko kuma jini, almasfuha, watan mai zuba, wanda da aka yanka dabba wannan jinin ya zuba ya fita, to Allah ya haramta ku ci wannan watan jinin. Za ga yanzu akwata wayansu musamman suke zuwa suke ɗiban wannan, to haramun ne wannan jinin. Kuma wannan Watan daga jikin dabba. Wa lahmal khinziri, hakan nan Allah ya haramta a ci a bisa bayinsa, ya haramta wa bayinsa al-khinzir, Alade.
Alade.
Wa ma uhilla bihi li ghairillah, haka abin da aka daga watan murya li ghairillah, ba tare ga Allah ba, ai zubiha ala ismi ghairihi, watan an yanka ba tare da sunan Allah ba, sunan wani gunki aka kira aka yanka wannan dabban, to shi ba za a ci ba, haramun ne. Faman turra, amma wanda watan ya buƙatu, alja'atuhu darura, watan darura ta kai ta fakar da shi ila akli shay'in, zuwa cin wani abu daga wayannan abubuwan da Allah ya faɗa ɗin nan, almaitata waddama wa lahmal khinziri ɗin nan, wa ma uhilla bihi li ghairi llahi ɗin nan, wayannan abubuwa ɗaya daga cikin su ko ma dukan su, watan darura ta kai shi ya ci, to wannan ghaira baghin, kuma ba tare da watan yana wuce iyaka ba, ai ghaira kharijin alal muslimina, ba ya fita ba ne a bisa musulmai ba, mazhabul Shafi'i, watan ba ya fita ba ne saboda ya je ya cutar da musulmi ba. Au ghaira baghin, ma'anansa a wani ma'ana kuma ghaira mustaghnin bil jifati, ba tare da watan shi mai wadatuwa ba ne da wannan mushin, ma'a wujudi ghairiha, ba tare da samun waninta, watan ya rasa komai, ba abin da zai ci sai wannan abin. Wala adin, ko kuma mai ƙetare iyaka, watan muta'addin, watan mai yin ta'adi ala mazhabin Shafi'i, a bisa ra'ayin watan Shafi'i. Wala adin, a wani fassaran kuma wala mutajawizin lil halali wal haram, watan mai ƙetarewa zuwa haram ko kuma zuwa ga daga ya bar halal ya je ya shiga haram. Amma Ibnu Abbas ya ce ghaira baghin fil maitati, watan ba yana yin watan ƙetare hatta ba a cikin maitata ba, wala adin, kuma mai yin ta'addi a cikin watan cin abincin ba, watan ba wai yana zai ci wannan abincin ba ne ba tare da wannan dabba ba, mushen ba, ba tare da buƙata ba. Wa bihi qala jama'atun, hakan nan wayansu jama'a suka faɗi wannan. Wa qala Abu Ubaida, ai la yabghi fa ya'kulu ghayra muttarri, watan ba zai yi zalunci kansa ba ne ya je kuma sai ya ci, shi kuma ba yi da buƙata a ciki, watan ba shi da yunwa, yunwa ba ta kai shi har ya je bukatuwa zuwa wannan ba. Wala adin bi shaf'ihi, watan ba kuma mai ta'adi ba ne da ƙoshinsa, ya je ya ci har ya ƙoshi ba. A wani abin nan hadisi aka ce da Sumrata ya rawaito, ya ce ya jizi'u min al-ittirari, yana watan isa ga mai buƙata, buƙata idan ta kai shi, sabuhun aw ghabuq, watan ya ci abinci na rana ko kuma na dare, kar ya ci gaba ɗaya, ɗaya zai ci. Idan mutum dabba ɗin ya same ta, watan yana da buƙata, to abin da zai yi ya ci so ɗaya, ba ya ci ya ƙoshi ba, ya yi ta ci ba, ya yi ta ci ba, da rana ma ya ci ba, a'a, ana ci ne abin da zai isar da shi kuma ya ko kuma ya riƙe shi kar ya mutu. Ghaira baghin wala adin ɗin nan, ai ghaira baghin ala muslimina, watan ba zai yi watan wuce iyaka ba ne a bisa musulmi ba, wala muta'addin alaihi, ko kuma yayi ta'addi a gare shi. Man kharaja yaqta'u at-tariq, wanda ya fita watan yana yin fashi, wa yaqta'u ar-rahim, ko kuma yana yanke watan zumunci, to wannan mutumin to shi bai halatta a gare shi ba, lam tahulla lahu almaitatu, to bai halatta a gare shi ya ci watan wannan dabba macece ba, idan dai ya fita dan aikin na haram ne. Fala ithma alai, Allah ya ce babu alhaki a kansa. Inna Allah, lallai Allah, ghafurun, mai rahama ne ga bayin, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai rahama ne Ga watan bayinsa. To wannan kaga nan fa ya ce fala ithma alai, kuma Allah sai ya ce ghafurur rahim. To alhalin kuma ba su yi wani abu ba na watan abin da zai kai zuwa ga zinibi ba, amma duk da haka Allah ya ce ghafurur rahim, watan mai masu zai musu rahama, kuma zai watan saboda rahaman Allah da maghfiransa tana da yalwa, shi sa Allah ya cika wannan ayan da cewa watan bai halatta a gare su ba, ya mai rahama ne kuma mai gafara ne. Allah subhanahu, wannan ayar akwai hukunce-hukunce da yawa a ƙarƙashinta, mazhabobi sun yi magana. To gwargwadon abin da mutum zai ci na watan abin da aka haramta mishi, malamai sun yi magana a kai, sun rabu kashi guda, kashi biyu. Watan su ci wannan abin, shin wajibi ne ko kuma ja'izi ne, jawaz ne ko kuma wajibi ne? Magana na farko dai, dukkansu sun yi ittifaƙi akan cewa da Imam Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbali da Hanafiya duk sun yi ittifaƙi akan wannan cin dabba da take mushe, idan dai an yi ittirari halal ne. Imam Malik dai ya ce zai yi ne idan ya ji tsoron watan mutuwa a kan shi, wannan yaƙinan ko kuma zanna, yana da yaƙini lalle in bai ci ba zai mutu, ko kuma a'a yana shakka ne, yana zato ne in bai ci ba zai mutu, to a nan ne zai ci. Amma a Hanafiya su sun ce a'a, sai in ya ji tsoron a kansa zai mutu ne ko kuma watan wani gabansa zai samu halaka, to a nan ne zai ci, sai ya ci wannan mushin. Amma Shafi'iyya su kuma suka ce idan ya ji tsoron watan yunwa da zai mishi tsanani har ya kai shi watan ya samu rauni a jikinsa da ta yadda ba zai iya yin tafiya ba, in akan dabba ne ba zai iya ba, kuma in ba ya ci ɗin ba karafkan da suke tafiya za su tsere mishi su tafi su bar shi, to wannan a nan wajen ya halatta ya ci watan wannan abincin, wannan abin da Allah ya haramta mishi ɗin na daga mushe ko kuma jini ko kuma alade, ya halatta ya ci wannan. Amma su kuma Hanabila abin da suka ce kawai idan ya ji tsoron halaka ko kuma jin cuta ko kuma yankewan watan wanda suke yin tafiya za su tafi su bar shi kuma bai san hanya ba, to a nan ya halatta a gare shi ya ci wannan abin da Allah ya haramta mishi. Sannan kuma sun yi magana akan to yaya abin gwargwadon abin da zai mutum zai ci. Imam Malik da ya ce ya ci ya ƙoshi, sannan kuma bayan haka ya ɗauki guziri ya tafi da shi. Idan ya je gaba in yunwa bata kama shi ba, ya har ya je gari ya binne, ko kuma a'a ya samu abinci a gaba to sai ya binne, ba zai tafi ba. Amma waɗansu suka ce a'a, kawai ya ci gwargwadon abin da zai riƙe shi ya tafi haka, shikenan. Idan ya ci ransa dai ba za ta mutu ba, ba zai halaka ba, to shikenan ya ishe shi wannan abin ya ci. Sannan kuma sun yi magana akan cewa to idan aka zo aka samu yana cikin matsanancin buƙata, ga mushe ga kuma kuɗin mutane ko dukiyan mutane ko abincin mutane, to yaya zai yi? Wanne ya kamata ya yi? Shin zai ci wannan mushen ne ko kuma a'a zai ci, zai ɗauki kuɗin ko abincin mutane ya ci? To wayansu suka ce a'a, ya ci mushen dai, kar ya ci. Wayansu kuma suka ce a'a, ya ɗauki dukiya. Amma dai mafi ƙarfi shine kar ya ɗauki dukiyan mutane, saboda a Ƙur'ani ba inda aka halatta cewa a ɗauki dukiyan mutane. Amma kaga idan cin watan dabba da ta mutu ne, kaga ga aya nan ƙarara. Sannan kuma sun yi magana akan cewa to an zo sai aka samu mutum ɗan adam ya mutu, kuma ba wani abin da za a ci, kuma mutum yana cikin ittirari, yana so kuma ya yi, to me zai yi? To shine sai aka ce to wayansu malamai suka ce sai ya halatta ya ci a naman mutum ɗin.
Kamar Shafi'i ya tafi haka, amma ya ce kar a soya, kar a dafa, haka ɗanye zai ɗauka ya ci, shikenan ya samu dai kar ya mutu, kar ya mutu ya ci. Amma Imam Malik ya ce a'a, ya ce ba zai ci ba, kamar giya ne ma ba za a sha ba kwata-kwata idan dai kana cikin ittirari, saboda Allah ya girmama ba mutum a mutuwansa da ransa, saboda haka ba za a ci naman mutum ba ko da ana cikin buƙata ma. To hakan nan ma shi ma wancan mushen da za a ci, sun yi watan saɓani akan, suka ce to ba za a yi ba, ko kuma yawancinsu sun tafi cewa akan cewa ba za a soya ba, ba za a dafa ba, sai dai a gasa shi kaɗan limi-limi sai a ci haka, amma ba za a yi ba, daɗi ake ci ba, ai ittirari ne, buƙata ne ta kawo. To yaushe za a je kuma idan an samu mai da za a siya da abin da za a siya gawayi a dafa, ashe akwai kuɗin da za a siya ma abinci kenan, garin rogo ma za a samu kenan, ko ba haka ba? Shikenan. To shi yasa saboda haka ba za a soya ba, dai a ɗan samu dai a ɗan gasa shi kaɗan sai a ci. To haka dai akwai maganganu da yawa akan wannan aya. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa akan wannan. Na'am. Lokaci ya ƙare? To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu ga alheri. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu fahimci abinda muke karantawa, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu, ya sa azumi ya cece mu, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da malamanmu da shehinnanmu, Allah ya gafarta musu, masoyanmu, ‘yan uwanmu, Allah duka ya gafarta musu, marasa lafiya a cikinmu da malaman namu, Allah ya ba mu lafiya. Mu da ‘yan uwanmu da wanda suke gida da wanda suke asibiti, duk Allah ya ba mu lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, duk abin da muka sa a gaba Allah ya biya mana, abin da muke nema Allah ya ba mu, abin da muke nema Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Allah ya yi mana albarka, yi wa 'ya'yanmu albarka, ya yi wa jikokinmu albarka, ya yi wa almajiranmu da muridanmu na zawuyoyinmu albarka. Allah ya sa mu dace. Amin. Akramakallah. Al-Fatiha da salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. صراط المستقيم صراط الفاتحة.
Assalamu alaika Rasul Yusuf Allah, assalamu alaika Rasul Allah.